Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan ka yau Juma'a 22 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 3 ko 2 ga watan 7 shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi farkon Suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na wannan sura, Suratul Baqara, wanda ambatanta ya zo a cikin sura ɗin. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. An kira ta Suratul Baqara. To ya halatta a kira sura Suratul Baqara surar saniya, inda nassi ya zo akan wannan, sai dai rauna ne cewa manzala yana cewa ko ku kira sura Suratul Baqara, sai dai ku ce surar lati yuzkaru fiha al-baqara, surar da ake ambatan saniya a ciki, ba surar saniya. Amma nassin rarrauna ne, haka kenan babu laifi a ce Suratul Baqara. Sura ce madaniya, sai dai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wanda wannan aya ma ita ce a bisa kusan ittifaƙin malamai ita ce aya ma ta ƙarshe baki ɗaya da ta sauka Alƙur'ani, tunda al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka ne a Makka a kuma hajjin bankwana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya koma Madina bayan hajjin bankwana har rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo, to sannan kuma wa yawma turja'una fihi ila Allah ta sauka. Na haka ya zama ita ce aya ta ƙarshen ƙarshe a Ƙur'ani baki ɗaya. Ayoyinta 281, kuma ta sauka a matakai daban-daban, ba lokaci guda ba, saboda mas'aloli ne da yawa a cikinta. Naka kowace mas'ala saukarta daban. Amma dai duk waɗannan mas'alolin a Madina ne suka faru, sai dai faɗin Allah subhanahu wataala da muka faɗa, wa yawma turja'una fihi ila Allah. Suratul Baqara ana ce mata fustatul Qur'an, wato bukka ta Alqur'ani, kamar ita ce ta lulluɓe duk mas'aloli da suka zo a cikin Alqur'ani. To shine ake ce mata fustatul Qur'an. Wasu kuma ana kiranta sinamul Qur'an, tozo na Alqur'ani, wanda za mu karanta nassosi da suka ambace ta da wannan suna ɗin saboda muhimmancinta, ga kuma tsawo, ga kuma mas'aloli masu yawa. Sahabbai sukan ɗau dogon lokaci wajen koyan abin da ta ƙunsa. An ce sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu fiqihunta ya ɗau shekara 12 yana nazarin fiqihun da yake cikin Suratul Baqara. Ɗansa kuma shekara 8, shine Abdullahi bin Umar, wanda ya nuna mana girman abin da wannan sura ta ƙunsa. Bayan nan sura ce mai falala mai yawa.
Hadisai da dama sun zo abin da ya shafi farala wannan sura. Daga ciki akwai hadisin Imam Ahmad wanda ya fitar da sanadin sa har zuwa Ma'aqil bin Yasar. Ma'aqil bin Yasar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-baqaratu sinamul qur'an wa dhirwatuhu. Kaga a nan ma baki ɗaya an kira ta da baqara, wato ana nufin suratul baqara. Sinamul qur'an ita ce tozan alqur'ani, wa zirwatu ita ce tsororuwarsa. Kamar an fassara mana sinam, domin tozo a jikin raƙumi ko saniya shine ƙololuwa. To sai manzo Allah kuma ya ce wa zirwatu ita ce can sama na alqur'ani. Nazala ma kulli ayatin minha 80 malakan. Kowace aya mala'ika 80 ya sauka da ita. Sannan ga ciki aka fitar da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum min tahti al-arsh, daga ƙarƙashin al'arsh. Fa wussilat biha, aka zo aka jona ta da suratul baqara. Kenan saboda girman ayatul kursi. Aw fa wussilat bi suratul baqara, daga tahtal arsh aka fitar da ayatul kursi aka zo aka hada ta da ita. Wannan ya nuna mana girman ainihin wannan sura. Na kama ya zo a wata riwaya da ta Ma'aqil bin Yasar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga kuma ta hanyar Abu Salih, shi ma dai da wani abu makamancin wannan. Amma ruwaya ingantacciya daga Imamu Muslim da Tirmizi da Imamu Ahmad da Nasa'i da sanadin sa zuwa Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah yana cewa la taj'alu buyutakum quburan, kar ku mai da gidajen ku su zama kabari. Fa innal baita alladhi tuqra'u fi suratul baqara, gidan da ake karanta suratul baqara, la yadkhuluhu shaytan, shaytani baya shiga cikin sa. Kenan gidan da aka lazimci yawan karanta suratul baqara, shaytani wanda yake mai cutarwa, wanda zai kangarar da mutum ya halakar da shi, to har ma wanda zai cutar da shi a jikinsa. Shi sa ake son duk wanda yake ma da matsala ta abun nan to ya zama ana karanta suratul baqara. Amma ba za ka karanta ba, ka sa kaset ɗin da za ka dinga ji ko karatun zai dinga tashi a cikin wannan gida, saboda yadda take da tasiri. A ruwaya ta Ibn Abi Hatim da sanadin sa zuwa Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yakhruju min albayti idza sami'a suratul baqarati tuqra'u fihi. Shaytan yana fita daga gidan da ya ji ana karanta suratul baqara. Kenan akwai shi wanda ya zama ya cutar da wani ko yana damunsa ko yana abubuwa na fitina a gidan, to ji ana karanta suratul baqara da izinin Allah ana yi ana yi ana yi, zai fita daga gidan. Sai dai abu na jarraba, kamar yadda kuka sani ana samun abu na jarraba wanda masu a jarrabu mutum da wani abu, sai ga an ɗau lokaci ana jarraba mutum da wannan abu ya yi ɗin, sai kuma sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya warkar da wannan al'amari ɗin. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ulfiyanna ahadakum yada'u ihda rijlaihi ala al-ukhra yataghanna wa yada'u suratul baqara yaqra'uha. Yace kada in samu ɗayan ku ya ɗora kafarsa ɗaya akan ɗaya kawai yana rera waƙoƙi, ya bar suratul baqara ya qara'uha, baya karanta ta. Fa inna shaytana yafirru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara. Wa inna asghara al-buyut, mafi kankanta gidaje, al-jawfu sifru min kitabillah, shine gidan da yake yawo kunta daga cikin da yawo kunta daga ainihin littafin Allah. Kamar yadda ya zo a wani hadisin cewa aljawfu allazi laysa fihi shay'un min alquran kal baitil kharib, cikin da ba wani abu na alqur'ani to kamar ruguzajjen gida ne. Shine a nan kuma yake cewa shine mafi kankantar da lalacewar gida.
Wanda ya zama mai cikin da ya zama babu littafin Allah ainihin a tare da shi. Sannan Abdullahi dan Masaud ya ba da wani lakani na neman tsari. Yake cewa man qara ashara ayatin min suratul baqara. Wanda ya karanta ayoyi 10 na suratul baqara fi lailatin, a cikin dare, lam yadkhul zalikal bait shaytanu tilkal laila, shaytan ba zai shiga wannan daren ba, ba zai shiga wannan gidan ba a wannan daren da izinin Allah ba. Wani matuƙar ya shiga, wato mai cutarwa, to ba zai shiga wannan gidan ba. Shine ce arba'u ayatin, arba'u ayatin, ayoyi huɗu, min awwaliha, a farkon sura. Ka karanta alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, har zuwa ayoyi huɗu, suna hum fiha khalidun, zuwa hum fiha khalidun kenan. Sannan ya ce ayatul kursi da ayoyi biyu da suka biyo bayanta. Bayan ka je ƙarshen ayatul kursi, ko wala yauduhu hifzuhuma huwa al-ali wa huwa al-aliyyul azim, Allahu waliyullah, ko Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar shima hum fiha khalidun. Kaman wancan ulaika humul muflihun, wancan ulaika humul muflihun na hudun farko, wannan shine mai hum fiha khalidun. Sannan ya ce da ayoyi uku kuma a ƙarshen sura, su ne in ka fara lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga ɗaya kenan. Kaji amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, ai zuwa wannan bi kenan. Sannan gufranaka rabbana la yukallifu Allahu nafsan, ita ce zama ita ce ta uku. Duk wannan ya nuna mana ainihin yadda suratul baqara take kokawa da shaidan a duk gidan da ake karanta ta. Wannan duk yana daga ciki. Yana daga abin da ya zo ingantacce daga Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Duk wancan ma hadisai duk kyawawa ne, waɗancan hadisai da ingantattu a cikinsu. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi da sanadin sa har zuwa Asyad bin Hudayr. Asyad bin Hudayr, Allah ya kara masa yarda, yake cewa bainama huwa yaqra fil layli suratul baqara, yana karanta suratul baqara da daddare. Wa farasuhu marbutatun indahu, ga dokinsa an ɗaure ta. Iz jalatul ana faras, sai dokin ya dinga yawo, yana yawo, yana yawo. Fasakata, sai kuma ya shiru da karatun. Da ya ga dokin yana yawo, shi ma sai ya shiru da karatun. Fasakana, dokin kuma sai ya nutsu. Yana karanta bakara, dokin yana yawo, yana yawo. Da ya shiru sai dokin ta tsaya, ya tsaya. Bakara, sai sake karatu, fajalatul fur, shi ma sai sake zuwa yana yawo, yana yawo. Fasakata, ya shiru. Da ya shiru shi ma sai ya shiru. Sun makara, sake karatu, fajalat, haka ta sake. Fan sarrafa, sai baki ɗaya ma ya tsaya. Wa kana ibnuhu Yahya qariban minhu, ɗansa Yahya yana kusa da shi. Fa ashfaqa an tusibahu, sai ji tsoron wato wannan dokin da tana yawo ta zo ta buge shi. Falamma akhadahu rafa'a ra'sahu, da ya riƙe shi sai ya daga kansa ila samai hatta ma yara, hai kar ya ganta. To shine da ya wayi gari sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce shi iqra ya ibn Hudayr, kai ya ibn Hudayr, Asyad bin Hudayr kenan, ikratu. Qala, ya ce qad ashfaqtu ya Rasulullah an tada Yahya wa kana minha qariban. Na ji tsoron dokin nan ta buge Yahya ne, yana kusa da ita. Haka sai na daga kaina, wan sarabtu ilai, na juya zuwa gare shi, farafata rasi ila sama, na juya na daga kaina zuwa sama. Fa idza mithlu dhullati fiha, sai na ga kaman wani girgiji da na daga kaina zuwa sama. Amsalil masabih, kaman kuma fatulu ne a cikin wannan girgijen.
Fa kharajtu, sai na fita, hatta la araha, haka da ma na ganta, domin abin kamar ya firgita shi. Qala, ya ce wa tadri ma zaka? Manzala ce to ko ka san me wannan? Qala la, ya ce ban sani ba. Qala, ya ce tilkal mala'ikatu danat li sautika. Mala'iku ne suka matso kusa da muryarka. Walau qara'ata, da ka ci gaba da karatun nan, la asbahta yanzuru an-nasu ilaiha la tatawara minhum. Da an waye gari mutane ma suna ganin su kuru da kuru, kuru ba tare da sun tsare, an samu wani tsari a tsakaninsu. Kenan sun sauka saboda me? Saboda karanta suratul baqara. Duk wannan ya nuna mana irin alheri da kuma farala da take tare da wannan sura. Akwai kuma faralata tare da Ali Imran, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da sanadin, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da sanadin sa zuwa Abdullahi bin Buraida, karɓo daga babansa Buraida, ya ce kuntu jalisan inda Nabi fa sami'tuhu yaqul. Na kasance ina zaune gurin Annabi, sai na je yana cewa ta'allamu suratul baqara, ku koyi karatun suratul baqara, fa inna akhadhaha baraka. Karanta ta ko riƙatta a dinga yin ta yau da kullum albarka ne. Wa tarkuha hasara, barinta kuma ai watsi ba a karanta ta nadama ne. Wala yastati'u hal batala, batala kasalallu marasa himma da ƙoƙari. Aza kuma ya zo ma'anar batala kenan shaidanu ba za su iya kokawa da ita ba. Sun masakata satin, sai manzo Allah ya shiru. Sun maƙala, sannan ya sake cewa ta'allamu suratul baqara, ku dinga ku koyi fa karatun suratul baqara wa Ali Imran da Ali Imran. Kaga a nan ya hada su su biyu. Fa innahuma az-zahrawani, su masu haske ne guda biyu. Yudhillani sahibahuma yawmal qiyamah, za su dinga yi wa mai karanta su inuwa ranar alkiyama. Ka annahuma gamamatani aw gayayatani, kamar su girgize ne guda biyu, aw farqani min tayrin sawaf, ko kuma ayari ne na tsuntsaye wanda suka jeru, inda tsuntsaye suke haɗuwa ɗin nan, su inda za ka dubi ƙasa sai ka ga sun yi wa gurin inuwa. To haka bakara za su yi wa mutum irin wannan haɗuwa ɗin, su masa wato inuwa. Wannan alqur'ana yalqa sahibahu yawm al-qiyamah hatta yashaqqa anhu qabrahu karrajul ash-shahi fa yaqulu lahu hal ta'rifuni? Yace Qur'ani zai ga da mai karanta shi gobe alkiyama har ya keta shi, sai ce da shi ka san ni? Fa yaqulu ma a'rifu, ce ban san ka ba. Fa yaqulu ana sahibuka alquran, ni ne abokin nan naka Qur'ani da kake karanta ni yau da kullum, allazi azma'tuka, wanda na sa kai ainihin kishirwa fil hawajir a garjin rana, wa ashartu lailataka, na sanya ka hana ido da idonka bacci da daddare. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratihi, duk ɗan kasuwa yana nan bayan kasuwancinsa, yana ta harkokinsa. Wa innaka al-yawma min wara'i kulli tijaratin, yau bayan kowane ciniki kai kana bayan kowane ciniki, amma nan yana nufin wara gaba, kai ka shallake kowane ciniki. Fayudal malaku bi yaminihi wal khuld bi shimali, fayudal mulku bi yaminihi wal khuld bi shimalihi, wa yudaw ala ra'sihi tajul waqar. Ba shi mulki a damansa, dawwama a hagun ɗinsa, a sa masa kambi na nutsuwa. Saboda me? Saboda wannan karatu da yake na Alkur'ani. Wa yaksa walidahu hullatani, ba shi ba ma mahaifansa za a sanya musu hulla asin da asin, shine riga iri ɗaya. La yaqumu lahum ahlud dunya, duk mutanen duniya duk abin da yake cikin duniya idan za a haɗa su ba za su kai darajar wannan asin da asin ɗin da aka bashi. Fa ya kula ne, sai iyaye su ce bima kusina hada, me muka yi aka ba mu wannan tufa ɗin? Fa yuqalu bi akhdhi waladikum alquran, saboda ɗanku ya riƙe alqur'ani.
Ya kama Alqur'ani gadan-gadan, ba wasa. Sun mai yuqalu, sannan sai a ce iqra was'ad fi darajil janna. Dinga yin karatu kana hawa, kana hawa a matakala ta aljanna. Wa ghurafiha, da ɗakunan ta, benaye kenan. Fa huwa fi su'udin, zai ta hawa, yana ta hawa, yana ta hawa, ma dama ya qara'u, matuƙar yana karatu. Hazzan kana aw tartilan, da gaggawa yake karatun koko rerawa yake yi, to haka zai ci gaba da hawa matakalai da hawa hawa na benaye na aljanna, ba don komai ba saboda wannan karatu na Alkur'ani, musamman kuma Suratul Baqara da kuma Ali Imran da suke tare, take tare da ita. Wannan ya hada kenan da Suratul Baqara da Ali Imran da Qur'ani baki ɗaya. Amma babban abin da ya shafi Ali Imran da Suratul Baqara shine abin da Muslim ya rawaito, wanda za su zo ma suna jayayya, suna yi mutum lauya, suna tsayawa tsayin daka a kansa, ko da mai laifi ne, in dai ba shirka ce da shi ba, domin su ga ba a sa shi a wuta ba. Kamar yadda Abu Umamatul Bahili ya rawaito a ruwayar Muslim, ya ce manzo Allah yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu shafi'un li ahlihi yawm al-qiyamah. Ku karanta Alqur'ani, ku dinga karanta shi, zai zo yana mai ceto ga masu karanta shi ranar alkiyama. Iqra'uz zaharawaini, ku dinga karanta masu haske biyu, Al-Baqara wa Ala Imran. Masu haske biyu su ne Baqara da Ala Imran. Fa innahuma ya'tiyani yawm al-qiyamah, za su zo ranar alkiyama ka annahuma gamamatan au ka annahuma gayayatan, za su zo kamar girgije ne, duk ma'anarsu ɗaya. Au ka annahuma farqan min tayrin sawaf, ko ka ce su ayari ne na tsuntsaye wanda suka jeru. Yuhajjani an ahlihima yawm al-qiyamah, suna jayayya a madadin masu karanta su gobe alkiyama. Duk kenan ana a yana da laifi kaza, ai namu ne, ai yana karanta mu, ai kullum da daddare yana, ko kuma ai ma'abocin mu ne, na haka a ƙyale shi. Haka za su dinga jayayya a madadinka, su ne lauyoyinka ke. Sun bakara ne karanta iqra'ul Baqara fa inna akhadhaha baraka. Ku ci gaba da karatun Baqara, rukunta albarka ne, wa tarkuha hasara, barinta nadama ne, wala yastati'uha al-batala, shaydanu ba za su iya kokawa da ita, za ta rinjaye su ta kayar da su. Wannan duka dai cikin irin wannan farla ne na karanta waɗannan muhimman surori guda biyu. Gashi kuma tana cikin sawa tiwal, surori waɗanda suke masu tsawo, bal a cikinsu kuma ita ce ma mafiya tsawo a cikin Alkur'ani baki ɗaya. Ga hukunce-hukunce masu yawa da suke ciki, kamar yadda muka karanta maganar Umar bin Al-Khattab, shekara 12 yana bincike da ƙoƙarin fahimtar hukunce-hukuncen da suke cikin wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da yake cikin waɗannan surori. Yace bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Waɗannan harufa da ake ce musu, da suke zuwa a farkon surori, wanda ake ce musu fawatih, wato surori ko kuma harufa da ake buɗar surori da su, wanda kusan surori 14 ne wanda aka buɗe su da waɗannan harufa ɗin. To Bakara ɗaya ce daga ciki, alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, yasin, kaf ha sad, har zuwa surori wajen 14 wanda aka buɗe su da waɗannan harufa. Ana ce musu alhuruful muqatta'a, harufa da suke ababen yankawa, alif lam mim, wanda suke zuwa farkon surori. To malamai suna da fassarori daban-daban game da waɗannan haruffa. Wasu sun yi tafwidi, cewa kawai Allah ya san me ake nufi da su, kamar yadda ya ce hiya min masta'thara Allah bi ilmihi, Tana daga cikin abin da Allah yake ɓanta da saninta. Faraddu ilmaha ila Allah wa lam yufassiruha. Suka mai da saninta zuwa ga Allah, ba su yi mata fassara. Idan an ce alif lam mim, sai ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika, sai su wuce. Wannan an samu daga magabata. Imam al-Qurtubi ya rawaito wasu daga cikin wanda suke irin wannan, kamar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Ali radiyallahu anhu, Abdullahi bin Mas'ud. Duk suna daga cikin waɗanda a cikin sahabbai suke tafiya akan cewa sanin abin da ake nufi da su yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka ba sa musu fassara. Daga kuma na baya-baya akwai su Sha'abi, su Sufyan Thauri, su Rubai, Rabi bin Haitham, duka su ma a cikin wanda suka biyo baya kenan, ba sahabbai ba, suna daga waɗanda suke ganin Allah kawai ya san me yake nufi da su. Sai kuma waɗanda suka yi musu fassara. To a fassara sai aka samu bambanci da wajen me ake nufi da su. Wasu suka ce a sunayen surori ne, hiya asma'u suwar, kamar yadda Alqasim Mahmud bin Zamakhshari ya tafi akan haka. Gani ko? Ya karfafi wannan magana da abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala kana ya qara'u fi salati subhi yawm al-jum'ati alif lam mim as-sajda wa hal ata ala al-insan. Yana karanta alif lam mim as-sajda. Kaga sai ce yana karanta me? Alif lam mim as-sajda. Kenan sunan surar ne. Haka nan hal ata ala al-insan. Dan kenan wasu suka ce a sunayen surori ne. Tun daga nan manzala ya ce alif lam mim as-sajda. Haka aka haɗa sunan. Sufyan Thauri ya karɓo daga Mujahid annahu qala alif lam mim ha mim lam mim sad sad fawatihu iftataha Allah biha al-Qur'an. Mabuɗai ne da Allah ya buɗe alƙur'ani da su. Sannan Mujahid da ya sake tafiya a wata ruwayar har zuwa Ibn Abi Naji annahu qala alif lam ismun min asma'i alquran. Wani kenan shi kuma yana ganin sunan alqur'ani ne waɗannan abubuwa, sunan alqur'ani. Wasu ka ce a asma'ullahi ne, sunayen Allah ne. Alif lam mim sad waye sunayen Allah ne. Kamar su Shu'ba suka ce waɗannan asma'ullahi al'azam, sunayen Allah ne mafiya girma. Wasu suka ce a kamar Abdullahi dan Abbas ya ce a qasamun aqsama Allahu bihi, rantsuwa ce da Allah ya yi da su. Da dai shauran abin da suka ce. To a wajen fassara su kuma sai suka ba wa kowane harafi fassara. Wasu suka ce lam ma'anarsa lutfullah, tafsasawa Allah. Mim majdullah, girman Allah. Gani ko? Alif lam mim, lam lutfullah, mim majdullah, alif ala'ullah, ni'imomin Allah. To kana waɗanda suka tafi akan cewa suna da fassara. Amma magana ta daga baya wanda Sheikh Muhammad Al-Amin ya ga cewa shi tafiya kamata a rinjayar cewa waɗannan harufa ne na huruful hija'iyya, waɗanda kuma Larabawa da su suke amfani wajen gina kalmominsu, da kuma kalmomi suke gina jumloli. To ƙur'ani an gina shi da waɗannan harufa ɗin duka. In ka ɗau wancan harufa alif lam mim mim sad, duk dai suna cikin me? Suna cikin huruful hija'iyya. To da su ne kuma aka gina kalmomin alƙur'ani. Kenan ƙur'ani ya gini da su, kuma Larabawa sun san su, kuma da su suke amfani wajen furta kalmominsu. Amma me ya hana su iya zuwa da siga ta alƙur'ani da irin waɗannan kalmomin ko kuma waɗannan harufa wanda su ma da su suke yin amfani?
Kenan yana so ya gaya mana cewa tahaddi ne, fito na fito ne Allah subhanahu yayi da su. Ga waɗannan harufa wanda naku ne, da ku da su kuke amfani, da su aka gina Alƙur'ani, to amma ba za ku iya zuwa da lafazi da siga da fasaha da balaga ta Alƙur'ani wanda shi ma da su ya gina ba, ku kuma ba za ku iya zuwa da su ba. Sai zama mai an yi musu tahaddi kenan, an yi musu fito na fito da waɗannan harufa. Yace yana ganin wannan shine zai zama abu mafi ma'ana a cikin waɗannan maganganu da aka yi. Allah ya musu tahaddi da waɗannan kalmomi. Shi ma kuma za mu iya cewa kamar ya ciro ne daga Imam Zamakhshari, inda Imam Zakhari ya ce walam tarid kullaha majmu'atun fi awail Qur'an wa innama kurrirat liyakuna ablagha fi tahaddi. Yace ba zo da ita a dunkule ba, sai aka rarraba ta dan ta zama ta kai matuƙa wajen fito na fito da su waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ga ta nan a guri daban-daban, ku zo da irin siga ta Alƙur'ani wanda ya ginu da su, wanda kuma da su kuke yin amfani kuma a cikin maganganunku. Allah ta'ala ala. Yace alif lam mim zalikal kitab, zalikal kitab. Ga littafin a hannunmu, amma kuma sai aka zo da sunan ishara mai nuna nisa. Wannan kamar yadda malaman nahawu suka ce ana amfani da kowanne su sunayen ishara, haza ko hadhihi, haka tafi zaka, zalika. To ana amfani da kowanne a matsayin ɗaya. Maimakon a ce hazal kitab aka ce zalikal kitab, an yi amfani da zalika a matsayin haza. Yace to a larabci dama ana amfani da wannan a matsayin wannan, amma kuma a wani lokaci saboda wasu ma'anoni. Yana daga cikin ma'ana, idan gurin zalika ne sai ka ce haza, to abin da yake nesa ne kake so ka kusanto da shi, ka nuna gashi kusa kusa da kai. To amma a nan kuma ga Qur'anin a gaba sai aka ce zalika, ma'ana wannan a nuna matsayin Alqur'ani mai daraja ne, mai yayi nisa a daraja. Kamar inda abu yana nesa zaka ce zalika, wancan, ma'ana wancan, ma'ana wanda darajarsa take da nisa. Sai ce alkitab, zalikal kitab, wancan littafin mai girman nan, mai darajar nan, to la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Ba shakka alkitab shine me? Shine alqur'ani, shine alqur'ani. La raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Idan kuka duba abin da yake gaban ku, la raib, zaka ga an sa alamar tsayawa, fihi ma an sa me? Alamar tsayawa. Kenan a ka'ida ta tajwidi in ka tsaya na farko ba za ka tsaya na biyu ba. To haka wasu sai ce zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Wasu kuma sai su tafi na biyu, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. A ka'ida an ka tsaya ɗaya ba za ka tsaya ɗaya ba. Amma suka ce tsayawa a la raiba fihi ya fi ma'ana akan a tsaya akan la raib. Saboda me? Saboda hudan ya zama magana ce kuma mustaƙilla, hali ne na alqur'ani. Zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Domin ka ce fihi, ka tsaya a nan, ka tsaya a la raib, sannan ka ce fihi hudan, to kaman ka sa hudan ya zama labari ne, fihi ya khabarun muqaddam, hudan mubtada mu'akhkhar, da wanda ba zai ba da ma'ana da ya kamata ba. Haka suka ka ce la raiba fi, ya muka tsaya akan la raiba. Zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a farkon wata sura ita ma mai alif lam mim, ya ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin.
La raiba fi min rabbil alamin. Haka wannan littafi babu kokonto a cikinsa. Min rabbil alamin. Me yasa ba za a samu kokonto ba? Min rabbil alamin, daga Ubangiji. Domin su suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar. Wai mutum ne ya koya annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan aya ta fassara mana cewa tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Daga rabbil alamin yake, ba mutum ne ya koya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, inna ma abu ne wanda yake mai saukakke daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin. Halin kasancewarsa hudan, shiriya, lil muttaqin, ga wanda suke masu tsoron Allah. To da ya ce hudan lil muttaqin, kenan ba shiriya ba ne ga wasu wanda ba muttaqin ba? Shine abin da ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya zo da shi, cewa yufhamu min al-ayati anna al-qur'ana laysa hudan li ghayri al-muttaqin. Kenan za a fahimta qur'ani ba shiriya ne ga wanda ba muttaqin ba, wanda ba su kai matsayin muttaqin ba, qur'ani ba shiriya ne gare shi ba. Haka ce a al'amarin ba haka ba ne. Shiriya iri biyu ce. Akwai hidayatu irshad, wanda mun gana taron nan ma, sannan akwai hidayatu tawfiq, akwai shiriya kuma ta datawa. Hidayatu irshad, shiriya ta ilmantarwa da nuna hanya da faɗakarwa, to ƙur'ani na kowa da kowa ne. Hudal wannan shiriya ne ga kowa. Shi sa ma Allah ce wa innaka la ika annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Lalle kana shiryar da mutane zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. To amma nan da ya ce hudan lil muttaqin, hidayatu tawfiq yake magana. Hidaya khassa lit tawfiq. Shiriya keɓantacciya ga masu tsoron Allah, domin su ne za su yi aiki da abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Abin da ake nufi da hidayatu tawfiq, ka ji, ka yi imani, kuma ka yi aiki da abin da ka ji ɗin nan. To wannan sai wa? Sai muttaqi, sai masu tsoron Allah. Shi sa nan yake bance su da faɗa. Gare domin in ba a ce khasa ne lil muttaqin ba nan, to wasu ayoyin sai su karfafi ma'anar cewa a shirya ne kawai ga muminai da kuma muttaqin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shirya ne ga masu imani da waraka. Kenan wanda ba su imani ba shi ba shirya ba ne, ba waraka ba ne. Haka nan Allah ya ce wa nunazzilu lil qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna sakawa qur'ani abin da yake rahama ne da kuma waraka da rahama ga mu'minai. To duk wannan yana nufin na tawfiq. Amma wanda ba mu'minai ba ma rahama ne gare su. Wanda ba muttaqin ba shirya ne gare su. Saboda za su amfana da abin da ya zo a cikin Qur'ani. Amma muttaqin da aka ce, to wannan na datawa ne, sai wanda Allah subhanahu wataala ya datar da su, su ne za su yi aiki da abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Me hudan ɗin? Ya ce hudan shiriya. Me ake nufi da ainihin shiriya? Ba shakka shine nuna hanya da faɗakarwa da shauransu. Kamar yadda ya ce nuran lil muttaqin, shi haske ne ga wanda suke mai masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hassan al-Basri ya ce muttaqin ittaqu ma harrama Allah alaihi, su ne waɗanda suka kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu, wa addau maftarada alaihim, suka ba da abin da Allah ya farlanta musu. Wannan sai a kira su mai almuttaqin. Sun nisanci abin da Allah ya ce su nisanta, kuma sun yi abin da Allah ya ce su yi. To wannan sun zama mai, sun zama muttaqin, bal sun zama ma waliyan Allah. Waliyan Allah, walittaka wacce take gamammiya, kamar yadda ya ce ala inna awliya Allah la khawfun Alaihim wala hum allazina amanu wa kanu yattaqun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Abubakar bin Ayyash ya ce sa'alani al-Amash anil muttaqin. Amash ya tambaye ni daga ma'anar muttaqin, fa ajabtuhu, sai na amsa masa. Fa qala li, sai ce ni sal an hal Kalbi, amma kuma je kaga tambayi malam Kalbi. Shi ma fa sa'altu, sai na tambaye shi. Fa qala, malam Kalbi sai ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, wanda suke ne satatan manya-manyan laifuka. Kidan ko da inda za su yi farillai amma kuma za su nisanci wancan manya-manya, ko da ba komai ne suke na mustahabbai ba, to za a lissafa su a cikin me? Za a lissafa su a cikin almuttaqin, wanda suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas ya ce humul mu'minuna alladhina yattaquna shirka, su ne mu'minu waɗanda suke kiyaye shirka, ba sa yin ta, wa ya'maluna bi da'ati, kuma suke yin biyayya gare ni. Kaga duk dai ma'anar kusan ɗaya ne, kusan ɗaya ne. Cewa kiyaye dai dokokin Allah da nisanta abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, waɗannan su ne za a kira su mai almuttaqin. Yana daga ciki ya ce ma'anar taqwa tsarewa, wanda zai tsare kansa ga barin abin da zai jefa shi a wuta da sababin bin Allah a cikin abin da ya ce ya bi shi da kuma barin abin da ya ce ya haramta. Haka taqwa tsarewa, ka tsare kanka ga barin fadawa azaba Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sai a kira wasu ne almuttaqin. Umar bin qad qila inna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu sa'ala Ubay bin Ka'ab an taqwa. Umar bin al-Khattab ya tambayi Ubay bin Ka'ab game da taqwa. In kuna ana magana tsayawa da jarumta da jajircewa da zare ido a ga an kiyaye dokokin Allah, kaga su Umar su ne gaba. Amma kuma ilimi fa, to akwai wanda su kuma a cikin sahabbai su suka shagala da abin da ya shafi ilimi, kamar su Ubay bin Ka'ab, wanda suna daga cikin marubuta wahayi kuma wanda suke makaranta Alqur'ani. To Umar bin Al-Khattab ya tambayi Ubay bin Ka'ab an taqwa, fa qala, sai ce shi amma salakta tariqan, ka taɓa bin wata hanya za shaukin mai kaya? Yake tambayarsa don ya koya nuna masa me taqwa a aikace. Yace ka taɓa bin hanya wacce ke ta cike da kaya? Qala, ya ce bala, ina taɓa bi. Qala fa ma amilta, ya kai a irin wannan hanyar? Qala shammartu, ya ce sai na dinga tattare rigata, ko ina tattare, washtahattu, ina ƙoƙari kada me, kada kayan nan ta soke ni ko ta ja rigata. Inda na ga zan soku sai in kauce nan, inda na ga zan taka sai in kauce nan. Qala, sai Ubay da kace fa zalika taqwa, shi ne taqwa. Kenan kana tsantsan wannan doka Allah ce, ba ka kauce, kakka tsallaka ta. Allah ce a bar nan, kana riƙe da rigarka ka tattare ta, ta me kakka je ka keta wannan dokar da Allah subhanahu wataala ya ce. To wannan shine taqwa. Shi ma ya ce Ibn al-Mu'taz sai ya ɗau wannan ma'ana, sai ya ce khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka taqwa, zaka tuqa. In ka bar zunubai manya manya, to wannan shine tsoron Allah. Yace wasnaka mashin fawqa ardi shauki yahzaru ma yara, ka zama kayi kaman wanda yake tafiya a ƙasa mai ƙaya, yana taka tsantsan kai ya taka ko ya ja ko ta ja man riga. Yace to zaka wannan shine taqwa. La taqiranna sagiratan innal jibala min al hasa, kakkare na kuma laifi ƙarami, domin duwar wasu sun fara ne daga tsakon kwani. Wannan misali ne dai kawo cewa dutse wai daga tsakuwa ya fara. Na kan kana taka ƙaramin zunubi zaka je ka hau mai, zaka hau babba, domin dutse ma ya fara daga tsakon kwani. In kana raina kanana sai ka je ka aikata wani, ka aikata wanda suke babba. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin? Mun faɗi ma'anarsu Ta lugha, sai kuma ma'anar da Qur'ani ya zo da ita. Yace allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani bil ghaibi, da abin da ba su gani ba. Gani ko? Ba su taba gani ba. Mun ga aljanna? Labari aka ba mu. Waye ba mu labari? Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wuta ba mu ganta ba, amma muna tsoronta, muna taka tsantsan. To waɗannan su ne mai su ne muttaqin, yu'minuna bil ghaib. Sifar su ta farko kenan. Shine kamar yadda ya faɗa Alqur'ani, ce man khashar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Wanda ji tsoron Allah bil ghaib, a ɓoye, ko kuma bil ghaibi, da abin da bai gani ba amma ya yadda da shi. Wannan yana daga sifar muttaqi. Suna sun kiyaye, sun yadda abin da ba su gani ba kuma sun yadda. Saboda mai? Saboda Alkur'ani ya ba su labari, ya ba su labari, sun karɓa, sun yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba su labari, sun karɓa hannu bibbi, sun yadda. Shine Abul Aliya yake cewa yu'minuna billahi, alladhina yu'minuna bil ghaibi, ma'anarsa yu'minuna billahi, sun imani da Allah, domin ba mu gan shi kuru-kuru ba ko, sai dai mun ga alamomi, mun ga alamomi sammai da kasai da shauran halitta, wa mala'ikati, da mala'iku, ba mu gansu a idan mu ba, ko kutubi, da littafansa, su mun ga wasu daga ciki, wa rusulihi, da manzanni, labarinsu aka ba mu, wal yawmil akhir, da ranar lahira ba ta zo ba ma, balantana mu ganta. A ranar lahiran kuma wa jannatihi wa narihi wa liqa'i, mun yadda da akwai aljanna, mun yadda akwai wuta, mun yadda da gamuwa da Allah, mun yadda da akwai rayuwa bayan mutuwa, mun yadda akwai tashin alkiyama. Waɗannan wanda suka yadda da wannan, to yu'minuna bil ghaibi, sun yadda da abin da yake gaibu ne. Yadda da gaibu kuma shine bakar, wato imani mai ƙarfi, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama ya fassara shi. Domin sahabbai sun tambaye shi irin wannan magana, manzala ya ba su amsa da mu da muke a wannan zamani. Imam Ahmad ya rawaito hadisi da sanadin sa zuwa Ibn Muhairiz. Ibn Muhairiz ya ce qultu li Abi Juma'a hadithna hadithan samitahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gaya mana wata magana da kaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce na'am, uhaddithuka hadithan jayyidan, lalle ko zan baka magana mai kyau. Na'am, taghaddaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi, wata rana mun ci abincin rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ana Abu Ubaidah bin al-Jarrah, tare da mu akwai Ubaidah bin al-Jarrah. Ga manzon Allah, ga Ubaida, ga mu. Fa qala ya Rasulullah, hal ahadun khairun minna? A cikin al'ummarka akwai wanda suka fi mu? Mu ga mu muna tare da kai, mun imani da kai, mun yi yaƙi tare da kai, mun yi hijira saboda da taimaka addininka. Shi ne ce aslamna ma'ak wa jahadna ma'ak, mun musulunta tare da kai, mun yi jihadi tare da kai. Sai manzo Allah ce na'am, ƙwarai akwai su. Wannan ba wai fifiko na baki ɗaya ba, a wajen abin da ya shafi imani da gaibi yake magana. Domin abubuwa da yawa za ka ji an ce abu kaza ya fi, to amma ana nufin a wani ɓangare, ba wai mun fi sahabbai ba ne. Yace na'am, qaumun min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni. Mutane da za su zo a bayan za su imani da ni ba su ganni ba. Shi to waɗannan wajen imani da gaibi dai, to waɗannan su ne mafifita. Haka ne Ibn Mardoya fitar da sanadin sa zuwa Salihu bin Jubair, ya ce kadima alaina Abu Juma'at al-Ansari sahibu Rasulillah. Yace sahabin manzon Allah Abu Juma'at al-Ansari ya zo mana bi Baitul Maqdis. Muna Baitul Maqdis sai gashi ya kawo ziyara. Yusalli fihi wa ma'ana yawma idhin Raja'u bin Haywa. Yace yana mana sallah a nan Baitul Maqdis tare da mu wataran akwai Raja'u bin Hayawa radiyallahu anhu. Falamman sarafa, da yi sallama wataran, kharajna nushayyi'uhu, sai muka fita muna raka shi.
Muna raka wannan bako shine Abu Jum'at al-Ansari. Falamma arada al-insiraf, da ya zo nufi zai tafi ma mai sallama, qala inna lakum ja'izatan wa haqqan uhaddithukum bi hadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to kuna da wata kyauta da zan muku da wani haƙƙi da ya cancanta da baku wannan haƙƙi. Yace to zan zantar da ku wani hadisi da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qulna hati rahimakallah. Suka ce a masha Allah, ba mu shi wannan hadisi, Allah ya ji kanka, Allah gafarta malam. Shine dai abin da muke faɗa da Hausa, mu ce Allah gafarta malam, ce rahimakallah. Qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Juma'at al-Ansari ya ce to wata rana muna tare da manzon Allah, wa ma'ana Mu'az bin Jabal, kuma muna tare da Mu'az dan Jabal, ashiri asharatin, shine na goma kenan, wajen mu goma kenan. Amma Mu'az bin Jabal yana nan. Fa qulna ya Rasulullah, hal min qaumin a'zamu minna ajran? Akwai wasu mutane da suka fi mu girman lada kenan dangane da abin da ya shafi imani da gaibi. Amanna billahi wattaba'na, domin mu gashi mun imani da Allah mun bi ka, to akwai wanda suka fi mu girman lada? Qala ma yamna'ukum min dhalika wa rasulullahi bayna azhurikum. Me zai hana ku imani ku bi ni? Manzon Allah yana tsakaninku, kuna ganin mu'ujizu, kuna ganin abubuwa da kuna jin wahayi yana zuwa masa, me zai hana ku? Ya'tikum bil wahyi minas sama, yana zuwa muku da wahayi daga sama. Yace bal qaumun ba'dakum, waɗanda wajen imani da gaibi dai za su zama mafi samun lada su ne wasu mutane da za su zo a bayan ku. Yatihim kitabun baina lawhaini, littafi zai zo musu tsakanin alluna biyu guda biyu, ina nufin tsakanin shafuka guda biyu, farkon Qur'ani da ƙarshensa. Yu'minuna bi, za su imani da shi, wa ya'maluna bima fihi, kuma za su aiki da abin da yake cikinsa. Ulaika a'zamu minna ajran marratayn, wannan sun fi mu girman lada sau biyu. Ta wajen me? Ta wajen imani da gaibi. Don haka kenan imani da gaibi shine imani da waɗancan rukunan imani. Amma su wane ne kuma mafiya samun darajar imani da gaibi? Waɗanda suka zo a bayan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.